To, a yau Juma'a dai sai dai a ce mai faruwa ta faru ko kuma a ce ta faru ta ƙare. Domin gwamnatin mulkin soja a Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ta cire ma hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Mohamed Bazoum rigar kariya. Sanin kowa ne wannan rigar ta kariya tana da matuƙar muhimmanci a jikin kowane shugaba. A yayin da aka ce an cire masa wannan riga ta kariya, to fa ba shi da bambanci da kowane irin ɗan ƙasa. Don haka a kowace rana za ku iya tsintar Mohamed Bazoum a gidan yari. Domin idan kotu ta zauna ta ga ya dace a yanke masa hukuncin tafiya gidan yari, to haka yana ji yana gani za a kai shi gidan yari a ci gaba da tsare shi. Daga cikin abubuwan da suka jawo aka cire ma shi shugaban ƙasa Mohamed Bazoum wannan rigar ta kariya sun haɗa da ana zargin Mohamed Bazoum da cin amanar ƙasa da kuma ɗaukar nauyin 'yan ta'adda tare da kitsa tuggu na a kawo wa ƙasar hari ta hanyar yin waya da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kuma yin waya da ministan harkokin wajen ƙasar Amurka wato Antony Blinken. Waɗannan suna daga cikin manya-manyan abubuwan da gwamnatin CNSP ke zargin shi hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, wanda har ta kai ga an cire masa rigar kariya kuma za a ci gaba da tuhumar shi akan waɗannan manya-manyan zarge-zarge da ake yi masa, wanda kuma in dai ba gyaran Ubangiji ba zai wahala ya tsallake waɗannan zarge-zargen, kuma zai wahala ba a kai shi gidan gyaran hali an ci gaba da tsare shi ba. Ita dai wannan babbar kotun ta jamhuriyar Nijar da ta cire wa hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum rigar kariya a wani mataki da ake gani zai bayar da ƙofa a tuhume shi tun bayan kifar da gwamnatinsa. An dai bayar da umarni a cire wa Mohamed Bazoum rigar kariya a cewar kotun wadda sojoji suka kafa a watan Nuwamba. Kuma kazalika hukumomin sojan Nijar suna zargin Bazoum da cin amanar ƙasa da kuma ɗaukar nauyin 'yan ta'adda tare da kitsa tuggu ga ƙasar. Bazoum Mohamed dai sanin kowa ne cewa tun bayan da aka yi juyin mulkin a Nijar yana tsare a hannun hukumomin sojin Nijar tunda suka yi masa juyin mulki a watan Yulin shekarar 2023. Kazalika a watan Ogas sojojin ƙasar sun sanar da cewa za su tuhume shi da laifukan cin amanar ƙasa da yin ƙafar ungulu daga tsaron Nijar. A shekarar 2021 ne dai aka zaɓi Bazoum Mohamed a matsayin shugaban ƙasar Nijar bayan kammala wa'adin mulkin shekara 8 na Mahamadou Issoufou, inda ya kasance shugaban farko na farar hula da ya miƙa mulki ga wani shugaban na farar hula. Sannan a watan Janairu ne dai wata kotun soji a jamhuriyar Nijar ta saki Salim, wanda ɗa ne ga shi shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, wanda aka tsare su tare. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna goyon bayan a kai Mohamed Bazoum gidan kurkuku a ci gaba da tsare shi, ko kuma kuna so a ci gaba da tsare shi a fadar shugaban ƙasa? Allah ya samu dace, amin.